Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 40. Hajiya Babba ta yi maganar a faɗace, sai dai Abdulsamad shiru don duk abin da take faɗa yana ji saboda hands-free wayar take. Zara da hawaye ya sake cika idanunta ta girgiza kanta ta ce, "Wallahi Hajiya, ba laifina ba ne, yarinyar ce ba ta da kunya, har ni na za ta dinga yi wa kallon kishiya tana faɗa wa magana, kasa jurewa nake wallahi." Shine kike dukanta? Idan mahaifinta ya ji zai ji daɗi ne? Kin san son da yake wa ‘yarsa? Ba na son sake jin irin haka ta. Kada ki sake cewa za ki kai hannu ki dake ta. Idan ta yi miki laifi, ai ga mijinku nan, ki sanar masa, amma kada ki sake cewa za ki ɗauki hukunci da kanki. Zara ta haɗiye wani miyau mai ɗaci kafin ta gyaɗa kanta ta ce, "Insha Allah Hajiya, ba zan sake ba." Hajiya Babba ta jinjina kai cike da gamsuwa ta ce, "Yau wato Allah ya yi albarka." Amin ta amsa sannan ta miƙa masa wayar. Ya karɓa ya tashi ya fice bayan ya saka wayar a kunnen. Zara ta rintsa idanunta, wasu zafafan hawaye suka shiga sakkowa kan fuskarta. Anti Khadija da ke kan layi har sannan ta taɓa baki ta ce, "Zara, Zara, Zara, kina zaune a inda ba a ganin darajar ki? Kina zaune a inda ba a ganin ƙimar ki? Ya ma za a yi uwar mijinki ta dinga faɗa miki irin waɗannan maganganun?" Tab! Zara ta ji kamar an fama mata inda ke mata ƙaiƙayi, ta fashe da kuka tana cewa, "Anti, kin gani ko? Ba sa sona, ba sa ƙaunata, ba su damu da ni ba, kamar ba surukar gidan ba. Daman Hajiya Babba ba son auren nan take ba. Kawai ta yi shiru ne. Yanzu kuma ya auri wadda take so, dole ta nuna mana bambanci. Wallahi ji nake kamar na gudu na bar gidan nan, kamar na yi tafiya ta na bar su." Ta sake fashewa da wani irin kuka, girgiza kai Anti Khadija ta kafin ta ce, "Ba za a yi haka ba, dole a san abin yi. Babu yanda za a yi na barki cikin wannan masifar Zara. Yanzu ni babu kuɗi a hannuna, duk na kina da wasu kuɗaɗe ki samo ki turo ko ki karɓa a hannun mijinki. Na san abin da zan yi miki. Wallahi babu wadda ta isa ta fitar da ke daga cikin gidan nan. Kuma ko kallon banza babu wadda ta isa ta yi miki har ta uwar tasa." Zara ta yi kamar mai tunani sai kuma ta ce, "Ina da kuɗi, zan turo miki anti." Anti ta gyaɗa mata kai ta ce, "To shikenan, ki daina kuka amma." Share hawayenta ta ce, "Insha Allah anti, ki saki ranki, kada ki nuna ranki a ɓaci. Ki tashi ki je ɗakin sa, kada ki ce za ki fushi yanzu, ki kwantar da kanki." To kawai Zara ta ce sannan suka yi sallama ta kashe wayar. Ta tashi kamar yadda Anti Khadija ta ce mata, ta shiga toilet wanka ta fito, ta ɗauki kayan baccinta ta saka, sannan ta fito daga nata apartment ɗin ta nufi nasa. Sai ta shiga zaune ta same shi tsakiyar gado yayi shiru, da alama wani abin yake tunani. Ta ƙarasa ciki ta zauna gefen gadon tana kallon sa ta ce, "Doctor." Tamkar a mafarki haka ya ji muryar tata, ya ɗago ya kalle ta. Sunkuyar da kanta bata ce komai ba, ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Zara, lafiya? Ko nan ɗin ma zuwa kike ki tada min hankali?" Girgiza kanta ta yi, hawaye na zubowa kan fuskarta ta ce, "A wallahi, dama zuwa ne na baka haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Wallahi kasa jurewa nake doctor. Kai kanka ka san ina son ka. A duk sanda na ga Nana ta raɓe ka ji nake kamar zuciyata za ta fito. Sai na ji ba zan iya barinta ba. Dan Allah dan Annabi doctor ka fahimce ni. Ko da za ka nuna mata soyayya kada ka yi a gaba. Wallahi ba zan jure ba. Ita tana da kowa, tana da danginta wanda suke son ta, tana da dangin miji wanda suke goya mata baya. Sannan kuma tana da kai, ni kuma bani da su, kai kaɗai nake da kai na dogara, idan ka guje ni bani da kowa." Za ta ƙara maganar tana kallon sa, hawaye na zubowa kan fuskarta. Banda kallon ta babu abin da Abdulsamad yake. Ya sani Nana ta fi ta gata. Nana na da gatan iyaye, tana da na iyaye, sannan kuma gata gatan miji. Saɓanin ita da shi kaɗai ne gatanta sai kuma Allah. Tashi ya dawo kusa da ita ya zauna gefenta ya kama hannunta, murya a sanye ce, "Na sani Zara, kuma ke ma kin san bani da niyyar wulaƙanta ki. Ban aure ki saboda na cutar da ke ba. Aure ki ne saboda ina son ki, saboda na shirya zama da ki kuma zan kare mutuncin ki da martabar ki. But why kike son ɓata kanki? Akan me kika sauya? Ba haka kike ba Zara. Wannan ba ɗabi'unki ba ne, kin zama mara haƙuri, kin zama mara kunya. Kin koyi rashin mutunci kala-kala. Faɗa min wane ne yake son gurɓata tunaninki?" Yayi maganar cikin tausasa harshe. Zara da ke kuka ƙasa-ƙasa ta ɗago kanta ta kalle shi sai kuma ta girgiza kanta ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Murmushi ya shafa kanta ya ce, "Ba komai, ni ban riƙe ki ba. Kuma idan sabon mota kike so ba sai kin fasa nata ba, sai ki faɗa min na sauya miki. Naga kina da mota har biyu kuma ba hawa kike ba. That is why ban sa an kawo da ke ba. But za a kawo miki ke. Girgiza kanta tayi ta ce, "A wallahi ka bar shi." Bai ce komai ba ya jawo ta ya rungume ta. Zara ta saki ajiyar zuciya tana jin duk wata damuwar ta na narkewa. Washe gari da safe ya shiga apartment ɗin Nana. Tana kwance akan gado tana kallo. Karasa ciki ya zauna kan drawer yana kallon ta ya ce, "Madam, ko gaishe ni ba za ki ba?" Ko kallon sa bata yi ba, ballantana ya saka ran za ta kula shi. Ya ɗan yi murmushi yana shafa kansa kafin ya ce, "Yau kuma me na yi?" Shi sai ta rufe system ɗin dan ba son jin muryarsa take ba.
Ta sauka da kan gadon tana shirin barin wajen ta ji ya jawo ta. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta dinga yi amma ta kasa. Ya matse ta sosai a jikinsa ya ce, "Ke me yasa baki son hutawa da rigima?" Idanunta ta bata ce komai ba. Ya sanya hannunsa ya janye nata yana murmushi ya ce, "Ko kallon ma bai ishe ki ba kenan? Ni ka rabu da ni," ta ce kamar za ta yi kuka. Hararta yana jan kumatun ta ce, "Na ƙi ɗin, ba zan rabu da ke ɗin ba." Nana ta buɗe idonta tana kallon sa, murmushi kawai yake. Kasa ɗauke idanunta ta gani yadda murmushi ke ƙara masa. Ganin tana kallon sa ko ƙiftawa babu ya sanya shi ɗago fuskar ta yayi chopping face ɗinsu suna jin saukar numfashin juna ya ce, "Me yasa kika faɗa wa Hajiya Babba jiya? Ban ce miki ban da surutu ba?" Saurin janye fuskar ta yi ta sauka daga jikinsa, ta koma gefen gado tana kallon sa. Tasowa ya dawo kusa da ita ya jawo ta yana faɗin, "Ina magana kin share ni ko kin raina ni?" Turo baki tai tana kallon sa tace, "Ni wallahi ba zan yarda ba sai ta biya ni motata, kuma sai na rama marin da ta yi min." Waro idanunsa yana kallon ta jin abin da take cewa. Lokaci ɗaya kuma ya kwanciyarsa kan gadon yana murmushi. Kallonsa ta dinga yi sai kuma ta kwanta ta ɗora kanta a ƙirjinsa ta ce, "Ka ji uncle, ka rama min." Shi kawai ya janye hular da ke kanta yana shafa sumar kanta ya ce, "To na ji, zan rama miki." Ɗago kanta sai ta kalle shi, ganin yana dariya ya sanya ta tashi zaune tana kallon sa ta ce, "Wallahi ba rama min za ka yi ba, ni bari na je na rama da kaina." Ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon, ji ta ya jawo ta ya kwantar da ita gefen sa, ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Ba na son rigimar banza, ki bari na huta." Suro ɗan ƙaramin bakin ta ta ce, "To ba ka ce kana so na ba? Ai sai ka rama min duka, kuma kana gani fa ta doke ni." Murmushi kawai yayi. Ta sake buɗe bakinta za ta yi magana ta ji ya ce, "Yi shiru." Tun daga wannan ranar bata sake samun sukuni ba a wajen uncle ɗin nata. Baya taɓa barinta ta huta, kullum yana maƙale da ita. Idan ba ranar kwananta bane da rana sai ya kira ta apartment ɗinsa, sai dai idan baya gidan. Tun tana ƙin zuwa tana masa kuka har ita ma ta saki jikinta ta saba da shi. A ɓangaren Zara kuwa bata wani shiga sabgar. Idan ba Nur ce ta dawo daga school ba, bata saukowa ƙasa. Ta zamo so silent a haka har kusan sati 4 suka shuɗe. Ranar wata Alhamis da daddare Nana na zaune ɗakin ta suna video call da Maimun, take faɗa mata Haula ma ciki ne da ita. Nana ta dinga dariyar ƙeta, Maimun kuwa murmushi ta ce, "Banza mara hankali, to ke ma kwana nawa ne? Gara mu duk kusan tare za mu haihu mu huta. Ke ko ki ta fama." Ta baki Nana ta ce, "An faɗa miki ni ma irin ku ce? Ke yaushe zaki haihu? Na ƙagu ma in zo Yola." Maimun ta yi dariya tana shafa cikinta wanda ya ɗan fito babu laifi ta ce, "Ke banza, wata 5 fa, ban kusa ba." Tsaki Nana ta ce, "Sai ki ta fama ai, bari ki ga na tashi, uncle ya kusa dawowa." Riƙe haɓa Maimun ta ce, "To ka ji matar uncle, je ki, to abinci zaki girka masa?" Girgiza kai Nana ta ce, "Ke a kwalliya zan yi. Yau ke ce da kwana?" Maimun ta tambaye ta tana murmushi. Gyaɗa mata kai Nana ta ce, "I mana, kuma kin ga mu nan dare ne." Jinjina kai Maimun ta ce, "To tashi ki je, sai ki anjima, ki gaida shi." To kawai Nana ta ce, sannan ta katsa kiran, ta rufe system ɗin ta tashi ta shiga toilet. Wanka ta sake yi ta fito ta ɗauki wata rigar bacci mara nauyi fara ta saka. Ta shafa mai a jikinta sannan ta saka turare. Bayan ta gama ta ɗauki lip gloss ta shafa a bakinta, ta tsaya jikin madubi tana kallon kanta. Murmushi dai sannan ta koma ta zauna tana game. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan ta tashi don ta daɗe da jin shigowarsu. Ta nufi ɗakin kai tsaye tana tafe tana ‘yan waƙoƙinta. Buɗe handle ɗin ƙofar ta yi bakinta ɗauke da sallama. Amsawa yana jikin mirror yana gyara kansa don fitowarsa kenan daga wanka. Ta ƙarasa ciki tana zuwa ta rungume shi ta baya tana murmushi. Hannunsa ya sa ya jawo ta gabansa yana ƙare mata kallo. Ta yi kyau sosai, ta yi ƙiba, ta zama wata ƙatuwa kamar ba 'yar rigiman Nana ba. Hannunsa ya sanya ya fara ƙoƙarin goge lip gloss ɗin da ke bakinta ya ce, "Ba ki son uncle ya samu salama ko?" Turo baki dai tana janye nasa hannun da a shagwaɓe ta ce, "Uncle, ni kada ka goge min abu." Ringing ɗin wayar da ya ji ne ya sanya shi juyawa, ya janyo wayar da ke kan bedside drawer. Lambar Safwan ya gani ya ɗaga yana murmushi. Kafin ya yi magana Safwan ya ce, "Yaya?" Girgiza kai Abdulsamad ya jin yanda ya yi maganar kamar wani ƙaramin yaro ya ce, "Kai, kai ba za ka daina wannan banzar ɗabi'ar ba ko?" Safwan da ke kwance kan gado ya lumshe idanunsa ya buɗe kafin ya ce, "To me nayi? Dan iskanci da girman ka ka dinga wata shagwaɓa, kai ba mace ba, ba komai ba, ko baka ga matar gana da ciki bane ba, kuma haihuwa za ta yi." Safwan ya ce, "Allah ko yaya, ai ni ma na ƙagu Haula ta haihu, Allah ya sa ta haifi namiji na saka masa sunanka." Shi ma Abdulsamad ɗin yayi kafin ya ce, "To Allah ya sa, amma ya kamata ka mayar da yarinyar nan ɗakin ta before ta haihu." Safwan ya lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, jin bai ce komai ya sa Abdulsamad ya ce, "Hey, are you there?" Gyaɗa kansa yayi sannan ya ce, "Ya ina son na maida ita amma na san ba za su bari ba. Babu wanda zai yarda, kuma ni ma bana son na cutar da rayuwa. Wallahi yayi ina son Haula, ina son zama da ita, to amma babu yanda na iya da ƙaddara." Ta kai Abdulsamad yayi a sanyi ya ce, "Babu abin da zai faru. Ai kana shan magani, kuma idan ya har yarinyar ta amince za ta iya dawowar ta. Zai fi daɗi a ce a gidanka ta haihu, shi kansa abin da za a haifa sai ya fi samun nutsuwa." Jinjina kai Safwan ya ce, "Ban sani ba ko Haula za ta yarda, amma ni babu wanda nake tsoro sama da Hajiya Babba, ba za ta amince ba." Hawa Abdulsamad yayi ya ce, "Kada ka damu, gobe idan Allah ya kai mu zan yi magana da Abba.
Za a je a ga abin da za a yi, just keep pray. Ka da masa kai Safwan ne ya ce, "To yaya, na gode. Ina Nana?" Kallonta Abdulsamad ya shafa kanta ya ce, "Bacci take, a gaishe ta da no." Kawai ya ce, sannan ya ci gaba da jan shi da hira. Gajiya Abdulsamad ya ce, "Kai mu dare ne, sai da safe." Safwan ya yi dariya ya ce, "To Allah ya tashe mu lafiya yaya." Amin ya amsa, sannan ya kashe wayar, ya ja duvet ya rufe su, sannan ya kashe bedside lamp ɗin, duhu ya mamaye ɗakin. Addu'ar bacci ya musu, sannan shi ma ya rufe idonsa, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Washe gari da safe wajen 10, Nana na kwance kan cinyar Abdulsamad tana yi masa hira aka fara buga ƙofar ɗakin. Janye ta yi daga jikinsa, ya tashi ya sauka daga kan gadon. Tsaye ga Zara tana kallon sa, ganin duk a ruɗe take yasa ya ce, "Lafiya dai? Aliyu ke kiranka." Wayarsa da ke hannunta ya kalla, sai kuma ya karɓa ya kai kunnensa. Abdulsamad ya shiru jin Aliyu bai ce kuma bai sa ya ce, "Bodi, kana ji na?" Jan numfashi yana ƙoƙarin ɓoye kukansa ya ce, "Eh, ina ji." Wata irin faɗuwar gaba ya ji ya ziyarce shi, domin duk abin da ya saka Aliyu kuka to ba ƙaramin abu bane. Hankali a tashi Abdulsamad ya ce, "Lafiya, kukan me kake?" Aliyu ya girgiza kansa, kukan na ƙoƙarin cin ƙarfinsa, ya kasa koda magana. Tsaki Abdulsamad ya yi a ɗan tsawace, "Idan ba za ka faɗa min ba abin da ya faru ba, na kashe wayata." Maimun da ke gefensa tana kuka ta karɓi wayar, murya na rawa ta ce, "Uncle, Uncle, ya Safwan." Wata irin bugawa ya ji zuciyarsa ta yi da ƙarfi, ce, "Me ya same shi? Ina Safwan ɗin yake? Jikin nasa ne?" Maimun ta girgiza kanta cikin kuka ta ce, "We lost him. Ya mutu an." Wani irin abu ya ji ya tokare masa a ƙirji, ya sauke wayar ƙasa. Har sannan Maimun bata daina kuka ba. Kallonsa suka dinga yi ganin yadda ya yi shiru ba tare da ya ce Nan ta taso ta ƙaraso wajen tana kallon sa. "Uncle, menene?" Ta tambaye shi tana jan hannunsa. Ɗago idanunsa wanda suka rine yayi ya kalle ta, lokaci ɗaya hawaye ya kawo kurmin idonsa, ya girgiza mata kai, murya a sanye ce, "Ya rasu." Da sauri Nana ta saki hannunsa, Zara take kusa da shi ta ɗago kanta tana kallon sa cike da tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu kuma." Gyaɗa mata kai kawai yayi, Nana ta dinga kallon sa. Can kuma ta fara ƙoƙarin barin wajen, sai ganin ta suka yi a ƙasa sumammiya. Yola. Safiyar ranar Alhamis suka sauka a garin. Wajejen ƙarfe 8 na safe suka ƙaraso cikin estate. Nana ta dinga kallon compound ɗin wanda yake cike da al'umma. Abdulsamad bai sake kallon su ba, yayi gaba abinsa. Zara ko kallon Nana ta dinga yi, gani ita ma ta yi gaba abinta. Rashin sanin wajen wanda za ta yi ya sanya ta ja hannun Nur suka nufi apartment ɗin. Nana na shiga ta tarar da Haule zaune kan kujera tana sanye da hijabi, sai kuka take kamar ranta zai fita. Maimun da su Hamida na zaune gefenta suna kuka su ma. A sanye Nana ta ƙarasa, dan ita har ta yi kukan ta gaji. Ta zauna a ƙasa ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Su ma da idanu kawai suka dinga kallon ta. Can dai Maimun ta ce, "Nana, kun zo? Da gaske ya mutu? Da gaske ya Safwan ya rasu? Don Allah Maimun ki faɗa." Nana ta yi tambayar, hawaye na zubowa kan fuskarta. Maimun ta rufe mata fuskarta da hijabin jikinta tana kuka tana girgiza mata. Nana ta kalle ta, sai kuma ta fashe da wani raunataccen kuka. Haka suka dinga kuka a wajen, babu mai rarrashin su. Dan su ma su Amma kukan suke. Mutuwar Safwan ta girgiza kowa. Abdulsamad ko tun da ya zauna kusa da Abba bai ce komai ba, bai kuma kalli kowa ba. Haka kuma ba kuka yake ba, sai dai idanunsa sun kaɗa sun yi jawur kamar garwashi. Jijiyoyin kansa duk sun tashi. Ba lalle ba ne ka ga tashin hankalin da yake ciki, domin babu alamar hakan akan fuskar. Tasbahar kawai da ke hannunsa kawai yake ja a hankali yana motsa bakinsa. Cikin ransa ko shi kaɗai ya san abin da yake ji. Duk yanda yake da Safwan, ko gawarsa bai samu damar gani ba. Ballantana ya masa kallon ƙarshe. Rabon ba za su haɗu ba ya sanya ya ƙi zuwa duk yadda ya dinga takura masa. Babu wanda mutuwar Safwan bata daka ba a gidan, kowa jikinsa yayi sanyi. Musamman Haula wadda ta kasa dawowa daidai duk da sati 2n da aka ɗauka. Kullum yini take cikin ɗakin Amma tana kuka. Lokacin Nana ta dinga taya ta, wani lokacin kuma ta rarrashe ta. Ta kasa mantawa da shi a ranta, sam ba ta yi tunanin rabuwa da shi ba, ba ta yi tunanin Safwan zai mutu yanzu ba. Bangaren Siyama ko ita gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta, babu wanda yake zuwa wajenta, ko gaisuwa ba wani mai zuwar mata. Sai ɗaiɗaikun mutane idan sun zo suke cewa a kai su wajen matarsa. Ta zama wata abar tausayi da ita. Ta rame ta yi baƙi, ita kanta bata yi tunanin mutuwar Safwan zai yi. Duk da ta san bashi da lafiya sosai, daurewa kawai yake, amma bata yi tunanin abin zai zamar masa. Idan ta tuna ita ce wadda ta shafa masa cutar, sai ta ji ta ƙara tsanar kanta, ko kaɗan ta kasa sukuni. Ko abinci ba ta ci, babu mai rarrashin ta. Anti Khadija kawai ke zuwa gidan ta zauna da ita, wani lokacin kuma Amal da Safina su zo. Zara kuwa idan ta shigo da safe ta ganta ba ta sake dawowa, gaba ɗaya ma ba shiga harkar jama'ar gidan take ba. Haka har sati 3 suka. Ranar wani Alhamis misalin ƙarfe 4 na yamma Anti Khadija ta buɗe ƙofar falon ta shigo. Zara na zaune kan sofa tana yin game a wayarta. Ta kalle ta, sai kuma ta ajiye wayar a gefe tana cewa, "Au, Anti kai ke ce a gida?" Anti Khadija ta ƙaraso ciki ta zauna kusa da ita ce, "I wallahi Zara, ni ce, daman cewa ne bari na biyo na duba ki. Na je wajen Siyama ne." Zara ta ce, "Okay, bari na kawo miki ruwa." Ta miƙe ta shige kicin. Anti Khadija ta bi ta da idanu. After some minutes ta dawo hannunta riƙe da plate mai ɗauke da kayan drinks. Ta ajiye mata akan table sannan ta koma ta zauna. Murmushi Anti Khadija ta yi ta ɗauki ruwa tana ƙoƙarin buɗewa. "Wai ke ya zaman naku?" Ta baki Zara ta ce, "Wallahi gashi nan anti, babu wani daɗi, ni da ma jira nake komai ya lafa ne miki magana. Ke ciki da kuɗin da kika sa na bayar?"
Murmushi Anti Khadija ce ta buɗe jakarta ta zaro wani ƙullin magani a baƙar leda ta miƙo mata tana cewa, "Kin ga wannan shine maganin, wallahi idan kika yi aiki da shi yanda zan faɗa miki to nan ba da jimawa ba sai ya sake ta." Dan zaro idanu za ta yi ta dafa ƙirji ta ce, "Saki kuma anti? Na faɗa miki ba asiri baya kama shi ba, wallahi shi ma ba a zaune yake ba." Tsaki Anti Khadija ta ce, "Ka ji banza, to wane ya ce miki shi za a yi wa?" Zara ta yi shiru kamar mai tunani, can kuma ta ce, "To wa za a yi wa?" Wani murmushi Anti Khadija ta yi tana juya ledar hannunta ta ce, "Mahaifiyarsa za a bawa." Kewa Zara ta yi tana kallon ta ta ce, "Wa kike nufi? Hajiya Babba so ke ya sake ni?" Wata uwar harara Anti Khadija ta maka mata kafin ta ce, "Ke daɗina da ke ba kya cin ribar zance. To wane ne ya ce miki zai sake ki? Ai ke da fita daga gidan nan sai dai a mafarki. Muddin kika yi amfani da wannan to wallahi ko a mafarkin ma ba za ki bar gidan nan ba." Ta dinga kallon ta jiki a sanye. Anti Khadija ta miƙa mata ledar tana cewa, "Ba fa wani abin zaki yi ba, kawai abinci zaki zuba mata, da zarar ta cinye shi kenan. Sai yanda kika yi da su duka." Za ta ɗan kalle ta sai kuma ta amsa ledar tana kallon ta. Anti Khadija gyara zaman ta tayi ta ce, "Idan har kin yi yanda na ce to babu wanda ya isa ya raba ki da mijinki. Ita kanta sai yanda kika yi da ita. Kawai abinci zaki zuba, ki zuba girkin da tafi so ki yi mata. Idan ba haka ba ki ci gaba da zama ranki na ɓaci." Zara ta sauke numfashi ta ce, "To anti, insha Allah zan yi. Ai abinci ne kawai zan kai mata." Ta ɓoyayyar ajiyar zuciya Anti Khadija ta sauke kafin ta ce, "To shikenan. Allah ya bada nasara. Ni bari ki ga na je." Ta ƙara maganar tana tashi tsaye. Ita ma Zarar miƙewa ta yi har sannan maganin na hannunta ta ce, "Da wuri haka? Da kin bari na gama abincin dare." Kai Anti Khadija ta ce, "A'a, ba zan bari ba wallahi, sauri nake, wai ina yarinyar ne?" Baki Zara ta ce, "Ai kin san tunda muka zo gidan nan tana apartment ɗin su, ba taɓa kwana a nan ba. Daga mu sai shi." Jinjina kai Anti Khadija ta cike da fahimta ta ce, "To kin ga idan kika yi komai yanda ya dace sai dai ta yi ta zama a can." Murmushi Zara ta yi a sanye ta ce, "Kai anti, da wuri haka? Kina ɗaukar wasa ne Zara?" Yayi kai ta yi har sannan tana murmushi. Anti Khadija ta ce, "To ki gwada ki gani, wallahi za ki yi mamaki." "Insha Allah anti, zan yi gobe goben nan." Zara ta yi magana tana kallon ta. Jinjina kai Anti Khadija ta yi ta ce, "To Allah ya kai mu, sai mun yi waya." Sallama suka sake yi sannan ta fice daga falon. Zara ta koma ta zauna tana sauke numfashi. Nana na zaune kusa da Haule wadda ta yi shiru ta nisa a cikin tunani aka buɗe ƙofar ɗakin. Ce ta shigo hannunta riƙe da wata wama. Nana ta dinga kallon ta ba tare ta ce komai. Gaban gadon ta zauna tana kallon Haule ta ce, "Zo nan maza, ga abinci na kawo miki yarinya, ki dinga zama haka sai wani abu ya samu ɗan cikin ki. To da me zamu ji, da rashin ubansa ko kuwa da ita dai Haule bata ce komai ba sai kallon ta take. Atta ta kalli Nana wadda ta shiru ita ma ta ce, "Ke kawo faranti." Baki Nana tai tana miƙe ƙafarta ta ce, "Ni fa Atta na gaji." Duka Atta ta kai mata tana cewa, "Kin gajin ubanki, dalla tashi ne." Kamar za ta kuka ta sauka daga kan gadon ta fice daga zaune ta hange shi kan kujera. Abba na kusa da shi yana masa magana. Nana ta tsaya a wajen tana kallon gaba ɗaya kamar ba shi ba. Ya ɗan yi duhu ya kuma rame. Ta jima a wajen, ganin bai ganta bai sanya ta nufi kicin ɗin da ta dawo falon bata same shi ba sai Abba kawai. Ta kalle shi ta ce, "Abba." Kallon ta Abba ya ce, "Na'am Nana." "Ina uncle, ya tafi?" Ta tambaya tana kallon sa ita ma. Dan murmushi Abba yana miƙewa tsaye ce, "Naji ya ce apartment ɗin Hajiya Babba zai je." "To" kawai tace sannan ta nufi ɗakin ta da sauri. Miƙa wa Atta plate ɗin ta yi. Atta ta warce tana cewa, "Ke ban da banza, ina ta jiran ki, yarinya mai ciki kin bar ta da yunwa." Tura baki Nana ta ce, "To wai ba gashi nan na kawo miki ba?" Hararar ta Atta ta ce, "Ki je dan kanki, ke kin zauna sa'annin auren ki duk sun kusa haihuwa ana ta abin arziki. Ke kin baki Nana ta juya tana cewa, "Ni ina ruwana, ni yar iska ce to?"
Tura
Rike haɓa Atta tai tana ƙoƙarin buɗe woman gabanta ta ce, "Ka ji banza. Don ubanki ƙarya kike yi ki ce baki san namiji ba. Da ma a ce ba shi ba ne da sai na yarda." Ita dai Nana kallon ta kawai take sai kuma ta juya ta fice daga baɗaki. Babu kowa a falon, dan haka ta fice da sauri. Tafiya ta dinga yi tana kalle-kalle. A bakin ƙofar gidan Hajiya Babba ta tsaya tana tunani. Dan kuma ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Shi kaɗai ta hango kan kujera yana danna wayarsa. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ƙarasa ciki. Tsayawa ta yi a gabansa a sanye ta ce, "Uncle." Dan hannunta ya zaunar da ita kan cinyarsa bayan ya ajiye wayar hannunsa ya ce, "Na'am Nana, kin ɓuya." Kwantar da kanta ta yi akan ƙirjinsa a shagwaɓe ta ce, "To ai kai ne baka nema na." Dan waro idanunsa ya ce, "Ni ɗin?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya ɗan murmusa ya ce, "To na tuba. Ban samu sukuni ba ne, amma da zarar na samu zan neme. Shiru tai tana shashshakar da daɗin ƙamshin turarensa. Sun jima aka kafin ta ɗago kanta tana kallon su ta ce, "Uncle." "Bebin uncle," ya ce yana ɗaga mata gira. Murmushi tai ta ce, "Ka ci abinci?" Gyaɗa mata kai ya ce yana murmushi shi ma. Ya ɗan haɗa rai ta ce, "Ni wallahi baka ci ba." Dan zaro idanu ya ce, "Ni na ce?" Tana ƙoƙarin yin magana aka buɗe ƙofar falon. Sultan da ya shigo sai kuma ya sunkuyar da kansa a sanye ya ce, "Afwan." Ya juya ya fice daga falon. Shiru Nana ta yi, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Abdulsamad da ke lura da ita ya ce, "Menene?" Girgiza masa kai ta ce, "Ba komai." "Kin tabbata?" Ya ce yana kafe ta da idanu. Gyaɗa masa kai ta ce, "I uncle." Murmushi ya ce, "Alright," ya yi maganar yana jan kumatunta. Murmushi ta yi sai kuma ta sauka daga jikinsa ta ce, Na tafi, kada Amma ta gyaɗa mata kai dan bai ji zai iya riƙe ta ɗin ba, ya ce, "Okay, bye." Ta ɗaga masa hannu sannan ta fice daga falon. Da daddare bayan ya shiga gidan ya tarar da Zara har ta yi shirin kwanciya. Bai ce komai ba ya juya ya bar ɗakin. Ta miƙe zaune ta ce, "Doctor." Shak ya tsaya, ta ɗan yi murmushi ta ce, "Daman zan tambaye ka ne." "Menene?" Ya ce yana juyewa. "Wani abinci Hajiya Babba ta fi so?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Kada dai a sha'afa, kuna tare da zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin A Zuri'anmu na
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White